Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Zan koma gefe kamar yadda na faɗa, amma yana iya yiwuwa an jima sake zagayowa in dawo da ɗan wata 'yar sanarwa kaɗan. Assalamu alaikum.
Ɗan maje, ɗan maliki, Allah ya bada nasara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babanmu, shugabanmu, sarkinmu, masoyinmu, mai martaba Sarkin Kanam, masoyin mutanen Kanam, mai son mu da addininmu, Ubangijin Allah ya kara maka daraja, Allah kuma ya sa ka gama da duniya lafiya. Shugaban wannan taro, mai gidanmu, abokin tafiyarmu a siyasa, Professor Sale Muhammadu Kanam, iyayenmu manya-manyan sarakuna na ƙasar Kanam, kamar mai girma sarkinmu, masoyinmu, Ranjar da Pankol Bogom, wanda kowa ya sani a ƙasar Kanam, ina ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙasar Kanam mai wanda alherin Allah ke tare da shi, tunda wa'annan iyaye uku suna ɗaya da wa'anda nake gani kaman ma'aifina marigayi Malam Adamu Tanko, Allah ya ji kanshi da rahama. Wakilin gwamnan jihar Plateau, kwamishinan mu, tsohon shugaban karamar hukumar Kanam, Honorable Idris Gambo, mai girma Sarkin Garga, Ran Garga, shugaban majalisar malamai na Plateau State, babanmu, masoyinmu a Kanam da kuma Plateau, wanda an yi ta ayyukoki na da'awa sosai, Ubangijin Allah ya kara maka daraja, Sheikh Alhassan Dikko, Allah ya kara maka yaddan shi. Kwamishina na UBEC na Plateau, Honorable Yahuza Musa, chairman na karamar hukumar Kanam, wanda ya samu wakilcin dubitin shi, member na Plateau State House of Assembly, Honorable Yahuza Musa, Honorable Hudu Bala Noma. A yi haƙuri, zan saya dukkan matakin gaisuwa kamar yadda suka gabata. An umurce ni in tashi in yi magana in kaddamar da launching a matsayin ɗa na wannan addini, musulmi kuma mai son ci gaban musulunci. Ba zan yi magana da yawa ba, amma shugaban kwamiti maganan da ya taɓa ni da in kara bayani akan abin da ya yi, a yi masu adalci. Inda ni ne ku a matsayinku na shugabannin kwamitin gina wannan masallaci da neman taimako, bai kamata ma ku buɗe kunnenku ku ji maganganun da mutane suke yi a gefe ba. Aikin Allah kuke yi, kuma duk wani mutum mai abu mai kyau, wallahi sai an nema sokananka. Idan ka ga ba a nema a jarabce ka ba, to abin da kake yi ba kyau. In shugabanci kake yi, aka bar ka shiru ba wanda ya busule ka, to ka tambayi kanka, ba da kyau kake yi ba. Abin da ya fi alheri shine ku yi tsakaninku da Allah, ku kuma yafe ma masu maganganun nan, ku masu addu'an shirya. Allah Ubangiji ya shiryar da su, domin zato ko gaskiya ne, Allah ya ce zunubi ne. Malamai, mu yi ta wa'azi akan jita-jite da zato. Ni mai sayuwa a nan, ina da labari da yawa a kaina akan musulunci. Na yi imani da Allah, babu inda na yi alkawari mai Izala ko ƙungiya na musulunci da ban cika ba. An yi launching a nan, na saya a nan.
Kuɗin da na faɗa a launching ku na farko, na biya ko ban biya ba? An kira ni taro a International Conference Center Abuja. Abinda na ce zan bayar da motoci ma ƙungiyar Izala, na biya, kuma na ba da su. Da kaina na zo na tashi na kira shugabannin Izala, na ce musu masallacin nan ya saya, na ga aiki bai tafiya, akwai guduma wanda zan yi. Na ambaci abin da zan yi, abin da ban cika ba kenan. Amma in akwai inda aka yi taro na Izala da aka kira ni ko na Musulunci da na yi magana zan yi ban yi ba, don Allah don Annabi a tunatar da ni, zan cika alkawarin. Amma ni ban san da ita ba, ban san akwai abin da na taɓa yi da ban cika ba. A irin jita-jite akwai shugabanni na da suka ce in yi alkawari a nan. Jiya na buga musu waya, na ce wallahi ba zan yi ba. Ku nema abin da kuka yi niyan za ku bani, ran da kuka bani zan ba su, ba zan cinye su ba. Amma ba zan yi alkawarin da zan kasa zama lafiya ba. Ban yi baccin tunanin akwai amanan in karɓa a wurinku in bayar, kuma ba ku bani ba, wa'anda na masu ba su banni in zauna lafiya ba, ba zan yi ba. So ku je, ran da kuka samu ku bani, zan ba su. Da shugaban kwamiti suka zo wurina Abuja za a yi wannan launching, na ce launching kuka zaɓa, don dama na yi magana da shugaban karamar hukuma, guduma wanda na yi niyan baku suna nan a nan. Zan faɗa ne don wasu maganganun da suka faru a san nima ba hannu na ciki. Tunda za ku yi launching, ba zan baku wannan alkawari ba, zan zo in baku ranar launching. Na ɗauka ba za ku sake launching ba ne, shi yasa na ce zan ba da nawa gudumawa. Amma tunda za ku yi launching, zan je in bayar a wurin launching, ba don a yabe ni ba, domin ita addinin Musulunci tana da sauki. Ni haifaffen ɗan Izala ne, wallahi wasunku gada, wasunku a hanya kuka karɓa. Ubana limamin Izala ne. So aiki kuwa na kungiya, aiki na Izala, na addini na Musulunci, idan na je Makka na yi, Allah zai bani lada. Duk kasan duniya in ka je ka yi taimakon da ba a sani ba, kamar yadda za ka yi a Najeriya muke kamantawa a wasu wuraren da ba a ma kiran sunanmu, ana yi don Allah ne, ba don mutum ake yi ba. Don haka Allah ya sharhanta ni a nan karshe da zuciyana. Abinda za mu bayar a nan, in mun bayar don mutane ne, Allah ka mayar mana ladanmu wurin mutane. Amma kai kasan zuciyarmu Allah, idan don kai muke yi, Allah ka ba mu ladan abin da muke yi. Ba zan wuce nan ba, na gama. Allah ya yi mana taimako, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ni zan bayar karshe, zan kira wakilin gwamnan jihar Plateau, mai girma kwamishinanmu, babanmu, yayanmu, masoyinmu shi ma, Honorable Idris Gambo, ya zo ya kaddamar da wannan taro a madadin gwamna. Kamin in kira shi shugaban taro, wasu da suka hada nasu taro sisi da nashi ya kaddamar. Idan suka mini wannan, ni zan kaddamar da nawa. Amma kamar yadda chairman na taro ya faɗa, za mu yi mu ga inda aka saya. Allah Ubangiji ya sa wasu su yi fiye da namun a ɓoye a gama. In ba a gama ba, Allah zai ba mu daman yadda za mu haɗa kanmu ba tare da an sake dagulo mutane a wahal da su Dr. Dikko da wannan a zo nan a tara kuɗi ba. Za mu ga menene za mu iya yi. Zan ba da dama ma shi wannan ɗan uwa namu wakilin gwamna ya yi magana. In ya yi ya kaddamar, sai mu kira chairman na taro ya announce na wasu, sai mu yi namu. Kamin kuma wa'anda suka ce in yi alkawari na ce ba zan yi ba, in sun bani kun san zan kawo muku. Na gode.
Wakil, Your Excellency sir, don Allah waɗannan da journalist da kuka sha gaban iyaye.
Min shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Magana biyu zan yi, mai martaba, kuma ka zama mai shaida, yan uwa ku zama mai shaida.
Shugabanni wannan masallaci na wannan launching, in akwai 'yan uwa 'yan kasar Kanam da suka muku alkawari ba su biya ba, ya kamata mutanen Kanam su san su, domin ba zai yiwu a zo ana faɗa wa mutane za a sai da gida, za a ba da zinc, za a ba da rodi, ba a bayar ba, mutane kuma ba su san su wane ne wa'anda ba su cika wannan alkawari ba. Na biyu, Honorable Bala Noma, a yi hakuri, ba wurin tozarci ba ne, ni ba na so a yi magana. Muna cikin ɗakin Allah ne, ba wurin taron siyasa ba ne, amma muna rawan gani wurin taron siyasa. Ina ji a cikin sakon da ciyaman ya bayar duka ya yi, amma Bala, ka yi mana adalci, 100,000 bai yi ba. Honorable, ba wasa nake ba. A saurara don Allah. A saurara. Ka gaya min, ka gaya min.
Ka ji bayani kenan.
Ya kara, ya kara. Bala Noma ya kara. Ya ce ta hannuna, a saurara. Kun san dalili? Zan sa a fidda kai a nan. Bala Noma ya ce zai bani karin, ni zai bani in baku. Baya so ya yi alkawari ne, ya ce 100,000 abin da yake da shi a hannu. Amma ni ya man alkawarin zan karba in mun je Jos in baku. Zai kara 400,000, kudin shi ya zama 500,000, za a karba a hannu. Allah ya saka mishi da alheri. Mai martaba, Allah ya maka albarka. A saurara don mu ci gaba ko? Kun san, a saurara, a saurara. Kun san Bala Noma namu ne, ko ba haka ba ne? Bala Noma namu ne. So Allah ya mishi albarka, Allah ya biya shi da aljanna, kuma mu taimake shi. Daga ƙarshe sai ni kaina. Akwai magana ɗaya kafin nawa, domin na san za a zarge ni in na bar nan wa'anda watakila ba musulmi ba. Ya kamata mu yi adalci wa shugabanni, kuma na san ƙungiyar Izala tana alfahari da wasunmu, domin kyan shugaba ya yi adalci wa koda wadda ba musulmi ba. Don na san ranar gobe zan kasance gaban Ubangijin ansa tambayoyin da ni ne kawai zan ansa, ba wanda zai ansa a nan. Shi yasa muke kokari, shi yasa muke kokari. Can you talk to this boy? Security should take him outside. Shi yasa muke kokari a shugabancin da Allah ya bamu, mu yi balancing tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba, domin muna shugabancin jama'a ne duka. Ina da tambayan, duk wata tambayan da za a mini bayan na bar nan.
Amma 'yan uwa na musulmi, taron da za a kira ɗanku wakilinku na Kanam Student Association da musulmi ne da Krista. Taron da za a kira ni na Ngas Development Association a jina ba da kuɗi. Idan za ka zo ka faɗa wa shugabanni na ba da kuɗi a taron Pusdung, ka gaya wa shugabannin nan taron Pusdung ba taron Krista ba ne, taron yare ne na Angasawa da musulmi da Krista wa'anda ni nake wakilta. Don haka kar a ɗauki abubuwan da nake yi mataron wakilci na al'umma da ya shafi musulmi da Krista a zo ana fasara ni gaban shugabanni cewa na fi ba wa wata addini fifiko akan wata. Ba gaskin an yi haka ba mini adalci ba. Daga ƙarshe, in an yi za mu bi baya, ba alkawari ba, na zo da su kuma zan baku iya abin da zai zan yi. Wannan ba nawa ba ne. In aka gama ya kai inda za mu shiga, za mu shiga. Saƙon nan na ma'aifina ne da baya duniya, ₦10 miliyan. Allah ya masu albarka. Na gode, na gode.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.